Assalamu alaikum. Wato ƙasar Rasha da ƙasar North Korea da kuma China sun fito sun kakkausar suka kuma sun yi gargaɗi ga ita ƙasar Japan na inda ta fara nuna muradinta na mallakan makamin nukiliya. To an zo gurin a mun sha faɗa a inda na sha yin bidiyo daban-daban. A hankali a hankali dai mutane za su fara fahimtar siyasar duniya da diplomasiyar duniya a hankali a hankali. Wasu abun mun faɗa ba a fahimta, wasu abun kuma ana ganin kawai an faɗa ne. To a hankali a hankali, rana ba ta ƙarya. To abin da muka riƙa faɗa kenan, su super powers ba sa son wata ƙasa ta mallaki makamin nukiliya, sun fi son iya su ne su biyar ɗin nan. Abin da ya sa ma guda hudun saman, muna da ƙasashe guda tara masu wato ƙarfin nukiliya, guda biyar su ne masu lasisi: America, Russia, China, France da United Kingdom su ne masu lasisi. Saura guda hudun ta ƙarƙashin ƙasa suka mallaka, masu uwa a murhu. Kamar misali ita India da Rasha da America su suka mara wa India ta mallaki makamin nukiliya, a ji a bincika. Pakistan da China da France suka taimaka wa Pakistan ta mallaki makamin nukiliya, a ji a bincika. North Korea, Rasha ta mara mata baya ta mallaki makamin nukiliya. Israel ita kuma ita sato abubuwa ma ta yi a America. Daga baya America ta fahimci tana developing nuclear, ta kau da fuskanta, ba ta matsa mata ba. To kun ga abin da ya faru kenan. To amma duk wasu ƙasashe bayan wannan in suka taso suka ce ba za su yadda ba. To kun ga abin da ya faru. Kun ga inda America take matsawa Iran nan ba kar ta mallaki makamin nukiliya. To gashi na yanzu maganan ya fito, Rasha da North Korea sun ce lalle lalle ba yadda za a yi Japan ta mallaki makamin nukiliya, barazana ne gare su. So abin da muke ta faɗa kenan, wani lokaci ba a fahimta. So da haka yanzu wannan magana da muke cewa, me yasa ita America ba ta son Iran ta mallaki makamin nukiliya? Saboda suna ganin su ma barazana ne, barazana ne ga America, barazana ne ga Israel, barazana ne ga wasu. To yanzu ga maganan ya fito. Kuma na gaya muku na ce inda Rasha tana son Iran ta mallaki makamin nukiliya, za ta mallaka. Na sha gaya muku, wanda ke wasu ba sa fahimtar siyasar duniya. In aka yi magana akan Rasha ko kai magana akan wasa, inda Rasha tana son Iran ta mallaki makamin nukiliya, da tuni ta mallaka, saboda ita tana cikin S5 ɗin nan, tana da veto power, tana da power da za su ce eh, ta sahale. Amma duk lokacin da mutum ɗaya ya janye ce a ba zai yiwu ba. Saboda haka ku sani abin da ke faruwa, ita Iran bata mallaki makamin nukiliya ba ne saboda waɗannan ƙasashe ba su ba da dama ba, da China da Rasha ɗin ba su ba da dama ba. Su ma da su aka rijijiya, da su aka rattaba hannu na cewa an ba ta dama ta ruguza makamin nukiliya ɗinta, amma ta yi peaceful nuclear. Abinda mutane ba sa ganewa bambancin, akwai nuclear power na wutan lantarki, na engineering, na kimiyya, na waye, amma ba na makami ba. Wannan shine Rasha ta sanu da China, amma ba na makamin ba. Wanda ke da gaya muku a 2015 akwai yarjejeniya da aka yi wanda Rasha ta sa hannu, India ta sa hannu, America suka sa, wanda an bata daga nan zuwa wani lokaci ba a so ta bunƙasa makamin nukiliya ɗinta. Sai ya kamata ku sani haka. To ga wannan abu wanda ya fito nan ne za ku ƙara fahimta lalle a lambaran kada Japan ta sake ta mallaka makamin nukiliya. Me yasa? Japan ƙasa ce mai ci gashin kanta, babbar ƙasa ce. To me yasa ba sa so? So sun kawo dalilansu wanda ke haka, dalilan da suke bayarwa kenan, ita ma dalilan da America take bayarwa kenan da sauransu. Zai zama barazana saboda ita Japan tana kusa da wannan ƙasashe, tana kusa da China, tana kusa da North Korea, tana kusa da wato Rasha da sauransu. Zai zama masa barazana. Kamar yadda na gaya muku, a lokacin da Ukraine take ita ce na uku mai ƙarfin nukiliya a duniya, ita ce ta uku. A lokacin da ita Rasha ta yi tsayin daka ta ce lallai Ukraine su ruguza makami, in ba haka ba za su yadda ba. America ta mara wa Rasha baya, UK suka mara wa baya, France suka mara, suka rattaba hannu, suka tursasa wa Ukraine ta ruguza makamin nukiliya ɗinta. Wasu aka kwasa aka kai Rasha, wasu aka kwasa aka kai mai. So waɗansu fa ya kamata ku fahimta, kuna ganin su kaman wai a suna haya haya ta ƙarƙashin ƙasa, akwai yarjejeniya da suke yi. Sun sani iya su ya kamata, sai kuma waɗannan wanda sun san za su iya control ɗinsu. Rasha za ta iya control ɗin North Korea, America za ta iya control ɗin India, China za ta iya control ɗin Pakistan, America za ta iya control ɗin Israel. To wannan, to Wannan abu da nake so a fahimta kenan. To, ba da bayan zame masa barazana, sun kawo dalilan cewa me yasa sai yanzu Japan take so ta mallaki makamin nukiliya, bayan ta riga ta faɗa, ta ce ta sa ta rattaba hannu a NPT, Non Proliferation Treaty, wanda ke ita ma Iran ta rattaba hannu a wannan treaty ɗin, Non Proliferation Treaty, wanda ke ita ma Japan ta wallafa. Don me za ta karya wannan alkawarin da ta yi? Da kenan ba da bayan barazana, sai kuma karya alkawarin non PT da take so ta yi, bi kenan. Sannan kuma akwai what we call the pacifist theory na ita wato Japan, wato za ta karya wannan aƙidar tata na wato no production, no manufacturing, no production, no permission of introduction of ba za su kirkira ba, ba za su yadda a shigo da shi ba, ba za su yadda a amfani da shi ba. Wannan aƙida nasu ne wanda suna so su. To, amma abin da ya kamata ku sani, ita kanta Rasha kwanaki lokacin da America ta yi wani gwaji, ta ce za ta canza aƙidarta, wato nuclear doctrine ɗinta, kuma za ta sabunta shi. Saboda haka wannan maganganu da muke, mun riga mun sani karara su super powers ɗin nan su kaɗai suke so su mallaki. Kuma abin da yasa ƙasashe suke ta rige-rige yanzu su mallaki makamin nukiliya, saboda sun ɗago cewa idan duk ƙasar ta mallaki makamin nukiliya ba ta taɓuwa, ta zama untouchable. Abin da ita Ukraine ta riƙa da na sani kenan, ta ce ta yi ragon azanci da ta yadda har ta ruguza nukiliya ɗinta, wanda yake gashi yanzu ana rugurguza ta, ƙasar Rasha tana rugurguza ta. Da tana da nukiliya, ƙasar Rasha ba za ta yi mata haka ba. Ku duba faɗa da aka yi tsakanin India da Pakistan, a cikin kwana 4 an dakatar da yaƙin, saboda dukan suna da nukiliya. In ka bari dan sun fara haran wuraren nukiliya ɗinsu, duniya aka tashi tsaye, aka yi kuskusu diplomasiyar Rasha, America, China, amma fa shiga cikin wannan lamarin Pakistan da India din, sun fara haran nukiliya site ɗinsu, sun san illar wannan abu. Me yasa duk yaƙin da ake yi Iran ba ta kai attack inda nukiliya ɗin Israel suke? Duk baka taɓa ganin Iran ta kai attack inda nukiliya ɗin Israel suke ba. Suna kai attack wannan wurin zai canza salon yaƙi. Yaƙi da ƙasa mai nukiliya yana da haɗari, sun sani. Shi sa ƙasashe suke ta girgin su ma su mallaki makaman nukiliya ɗin nan. To yanzu Japan, ita Rasha cewa ta ma babu sasan ba yanda za su yi yadda Japan ta mallaki makamin nukiliya. Haka North Korea. North Korea ta ce za a haifar da wani bala'i a duniya idan Japan ta mallaki makamin. So another reason da muka bincike muka gano me yasa jijiyar wuya ya taso da ita Japan ta faɗi cewa za ta mallaki makamin nukiliya, saboda tarihi. Kamar yadda Amurka da sauran ƙasashe suke ganin Iran tana iya sakan nukiliya idan aka bata mata rai, to ita ma Japan tana iya sakan nukiliya, saboda ita kai Japan ma ta fi haɗari da makamin nukiliya fiye da Iran. Japan ta fi haɗari da makamin nukiliya fiye da Iran. Iran za a iya control ɗinta, za ta iya saurara irin ƙasashe su Rasha da sauransu, amma Japan wa za ta saurara? Ta ce ta ma gaji da dogaro da Amerika, ta gaji, yanzu za ta tsaya a kanta ne. Wata mata ne ta zo mai zafi yanzu a Japan. To sun ce za su ƙirƙiri nasu, wanda yake abin ya ja cece kuce, kuma sun ce ba gudu ba ja da baya. Ita kuma China ta ce a lambaran, North Korea ta ce za a haifar da bala'i a duniya, saboda tarihin Japan na tsokana, tarihin Japan na kai yaƙi. Kai, kun san cewa Japan kusan ita ce ƙasa ɗaya tilo wadda ta kai wa America attack? Rasha bata taɓa kai wa America attack ba, China bata taɓa kai wa America attack ba, Iran bata taɓa kai wa America attack ba, Israel ba su, okay, Israel ta taɓa kai wa America attack. Kun san da wannan? Ta taɓa kai wa America, amma ba America ba, ta taɓa kai wa jirgin America na ruwa attack a Suez Canal a 1967, yes, lokacin da ake gab da wato da Six Day War. Sannan kuma Japan ta kai wa America attack direct, ta tashi ta tafi ta afka ma America a Pearl Harbor bombing. Ku je ku bincika, har fim an yi da Pearl Harbor bombing in ta kashe Amurkawa 3,000. Japan ta kashe Amurkawa 3,000. Shi yasa take da hadari in ta mallaki makaman nukiliya. Shi yasa su Rasha suka fito suka ce a lambaran, China da North Korea suka ce a lambar. America dama ba ta yi magana ba, ita ma ba za ta yadda ba.